5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, mutane tara da ake tuhuma da kai hari a jihar Benue sun ki amincewa da cajin laifukan ta'addanci da 57 da gwamnati ta shigar a kansu. Gwamnatin Congo ta tabbatar da mutuwar akalla mutane 200 sakamakon zaftarewar ƙasa a arewacin Kivu. Muna ɗauke da ƙarin bayani game da ƙa'idojin da Isra'ila ta shimfiɗa kafin baiwa Falasɗinawa damar ficewa ta mashigar Rafa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mutane tara da ake zargi da kai hari a garin Yalwa da yi sanadin mutuwar gwamman mutane sun ki amincewa da cajin laifuka 57 na ta'addanci da ofishin ministan shari'a na Najeriya ya shigar a kansu. Ga rahoton da Kabir Yusuf ya haɗa mana.
Mutane taran da ake zargi sun hada da Ado Lawal Muhammad Dunu da Alhaji Haruna Abdullahi da Yakubu Adamu da Muhammad Musa da Abubakar Adamu da Yakubu Mamman da Shu'aibu Adamu da Isa Yusuf Nagoggo da Ado Muhammad Sa'idu da kuma Jibril Bako. Sai dai sun musanta hannunsu a harin na Yalwata da ke karamar hukumar Guma a jihar Benue. A cikin caji 57 da aka karanta musu, aka kuma fassara musu zuwa Ingilishi a kotun, gwamnatin Najeriya ta zarge su da kitsa kai harin da ya sanadiyar kisan akalla mutane 150 da kona gidaje da kuma jefa damuwa ga jama'a. Sai dai sun musanta hannunsu a harin na Yalwata. A dama dai gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin gurfanar da waɗanda ake zargi da hannu a kisan kiyashin da aka yi a garin na Yalwata a gaban kuliyar Manta Sabo a ranar Litinin ɗin nan, bayan kammala bincike mai zurfi kan waɗanda ake zargin. A tsakiyar watan Yunin shekara ta 2025, wasu da ake zargin makiyaya ne ɗauke da makamai suka ƙaddamar da munanan hare-hare na kwanaki 2 kan al'ummar yankin Yalwata, Umar Gumu ta jihar Benue, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane fiye da 200.
Wata mummunar gobara da ta tashi a babbar kasuwar Singa da ke birnin Kano a arewacin Najeriya ta ƙone tarin shaguna da suka kai 25 da kuma kantuna 19. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ne ya tabbatar da afkuwar lamarin ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Hukumomi a Kano sun bayyana cewa gobarar ta haddasa asarar kayayyaki na maƙudan kuɗaɗe da kawo yanzu ba a kai ga tantancewa ba, ko da yake daga bisani an samu nasarar kashe wutar. Majalisar Dokokin Najeriya ƙarƙashin kwamitin da ke kula da hukumar raya yankin Arewa maso yamma a Majalisar Dattawa da Wakilai sun gudanar da wani taro na masu ruwa da tsaki a Kaduna domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin da ke addabar yankin. Masana daga fannoni daban-daban da 'yan siyasa da kuma ƙungiyoyin sa kai ne suka gabatar da kasidu akan yadda yankin zai fita daga halin damuwa da ya tsinci kansa a ciki. Wakilinmu Aminu Sani Sado na ɗauke da rahoto a kai.
Matsalar tsaro da talauci da taɓarɓarewar harkar noma da gurɓacewar tarbiyya da rashin aikin yi da kuma cin hanci da rashawa su ne dai manyan matsalolin da mahalarta taron ke ganin cewa suna mayar da yankin baya. To kowace hanya za a bi domin magance waɗannan matsaloli? Farfesa Isa Ali Pantami na cikin waɗanda suka gabatar da kasida.
Dole shugabannin Arewa mu fifita ɗan adam akan gine-gine, tare da cewa gine-gine na da amfani, amma kuɗin da muke samu mu yi aiki da shi wajen gina al'ummar mu yafi muhimmanci. Ba su ilimi, ba su tarbiyya, ba su sana'o'i. Yawan zuwa a yi taro a gabatar da takarda ba shine mafita ba. Mafita shine aikin da abin da taron ya samar.
Shi ma shugaban gudanarwa na hukumar, Alhaji Sama'ila Yakawada, ya ce matsalar tsaro ita ce za su fi baiwa mahimmanci da zarar hukumar ta samu kuɗin da za ta fara aiki.
Akwai matsalar tsaro wanda yake ita shafi komai, noma, makaranta, kasuwa. To shi ya dame mu, za a tabbatar da an inganta tsaro.
Dangane da batun rashin kuɗi a hukumar kuwa, Sanata Babangida Hussaini shine shugaban kwamitin da ke kula da hukumar raya yankin Arewa maso yamma a Majalisar Dattawan Najeriya.
Muna da tabbacin cewar daga wannan sati za su fara ba da kuɗin da za a fara aiki, domin yanzu haka aikin kasafin kuɗin su na bana na wannan shekarar 2026 ake yi.
Sai dai wasu dattawan yankin irin su Dr. Hakim Baba Ahmad na ganin rashin halartar gwamnonin yankin su bakwai a wajen taron abu ne da bai dace ba, musamman idan aka yi la'akari da halin da yankin ke ciki. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Wani haɗarin mota a ƙarshen mako ya yi sanadin rayukan mahalarta taron biki su 16, ciki har da amarya da ango da kuma direban motar a jihar Katsina. Hatsarin ya faru ne a daren ranar Laraba da ta gabata, wato Asabar ta gabata, a kan titin Katsina inda tawagar masu taron bikin ke nufar Karofi daga Dutsen Ma. Fitaccen mawaƙin Najeriya wanda ya rasu a shekarar 1997, Fela Kuti, ya kasance ɗan Afirka na farko da ya samu lambar yabo mafi girma ta Grammys Lifetime Achievement Award yayin bikin karrama fitattun mutane da aka saba gudanarwa duk shekara a birnin Los Angeles na Amurka. Shamsiyya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Da alama masu bayar da wannan kyauta ta Grammy sun fara mayar da hankali kan makaɗa da kuma mawaƙan Afirka. A wurin bikin taron an jiyo ɗaga Fela, wato Femi Kuti, na cewa:
Na gode da kawo bajintar ahalina nan, yana da matuƙar muhimmanci gare mu, yana da matuƙar muhimmanci ga Afirka, yana da matuƙar muhimmanci ga fafutukar zaman lafiya a duniya.
A shekarar 2024 masu ruwa da tsaki a wannan gasa suka samar da sashe na musamman da aka ware wa mawaƙa da makaɗan nahiyar Afirka domin ba su damar baje kolin basirarsu. An dai haifi Fela Kuti a jihar Ogun ta Najeriya a 1938, wanda cikakken sunansa shine Olufela Olusegun Oludotun Ransom Kuti, daga baya ya sauya zuwa Fela Anikulapo Kuti. A 1958 ya tafi London don yin karatun likitanci, amma maimakon haka sai ya shiga kwalejin nazarin kaɗe-kaɗe ta Trinity. Bayan ya koma Najeriya 1960, ya ci gaba da ƙirƙirar nau'in waƙoƙin Afrobeat wanda ya haɗa waƙoƙin Highlife da Yoruba tare da jazz na Amurka, funk da kuma soul. A lokacin ne mawaƙin ya bullo da mafarin Afrobeats wanda ya ƙunshi nau'in abin da ya haɗa waƙoƙin gargajiya na Afirka da pop na zamani. Lokacin da ya mutu bayan rashin lafiyar da ya fama da ita a 1997, kimanin mutum miliyan 1 ne suka halarci jana'izarsa a birnin Legas.
Yau Litinin babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka mai kula da Afirka Nick Jaka ke fara ziyarar aiki a Mali. Wannan ziyara na da nufin sabunta alaƙa tsakanin Washington da Bamako baya ga Niamey da Ouagadougou a wani ɓangare na ci gaba da yakar matsalolin ta'addanci a yankin Sahel. Babban jami'in da aka nada a ranar 6 ga watan Janairun da ya gabata zai kulla sabbin alaƙa tsakanin Amurka da shugabannin mulkin sojin ƙasashen na AES. Gwamnatin mulkin soji ta Burkina Faso ta ɗauki matakin gurfanar da wasu alƙalai da ake zargi da aikata laifukan cin hanci da rashawa a ƙasar. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar da gwamnatin mulkin soji ta Burkina Faso ta fitar na cewa akalla alƙalai 10 suka bayyana a kotu yau Litinin don amsa laifukan da ake tuhumarsu da aikatawa da suka hada da cin hanci da rashawa, bayyana shaidu kafin lokacin yin haka, tare da nuna goyon baya ga aikata laifin safarar miyagun ƙwayoyi da kayayyakin sata. Yayin zantawarsa da gidan talabijin na ƙasar, kakakin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar Korag, wato Kwamanda Faruk Azarias Sorgo, ya tabbatar da tsanantar laifukan rashawa a cikin al'ummar Burkina Faso duk da matakan daƙile hakan da gwamnati ke yi. To sai dai a cewarsa gwamnati na ƙara ɗaura ɗamararta don ganin ta hana ci gaba da faruwar laifukan cin hanci da rashawa da ya yi katutu a faɗin ƙasar. Kazalika ta sanar da lafta takunkumai a cikin shekarar nan kan duk wani ma'aikacin gwamnati da aka kama da aikata wannan laifi.
Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce kusan mutane 200 ne ake kyautata zaton cewa sun mutu sakamakon riftawar ta yi sanadin shafewar wata mahaƙar ma'adanai a Kivu ta arewaci da ke gabashin ƙasar. Telesphore Mitondeke jigo ne a ƙungiyoyin fararen hula a Kivu ya ce tabbas mutane da dama sun mutu a wannan lamari.
Les dégâts sont énormes en termes humains tout comme
An yi mummunar asara ta rayuka da dukiyoyi da kuma muhalli. Kawo yanzu an yi nasarar gano gawarwakin wasu daga cikin mutanen da suka mutu, amma har yanzu akwai waɗanda ba a gano ba, kuma za a iya bayyana adadinsu a matsayin cewa ya kai ɗaruruwa. Muna kyautata zaton cewa waɗansu mutanen kuwa suna ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ƙasa ko kuma ruwa ya yi awon gaba da su. Gaskiya za a iya ɗaukar dogon lokaci kafin iya tantance adadin mutanen da abin ya shafa. To amma lamarin yana tayar da hankali matuƙa.
Mais c'est très alarmant dans cette région.
Fassarar kalaman Telesforo kenan, jigo a ƙungiyoyin fararen hula a Congo. Ministan harkokin wajen Birtaniya ta sanar da fara ziyarar aiki a ƙasar Habasha yau Litinin, inda ta ce za ta mayar da hankali kan tattaunawa game da rage yawan 'yanci rani da ke kwarara daga ƙasar zuwa ƙasar ta Turai. Cooper ta ce za a kulla yarjejeniyar samarwa mutane ayyukan yi da zai hana 'yan Habasha tserewa daga ƙasar su, baya ga samar da sabbin dokokin kakkaɓe ƙungiyoyin tsageru tare da ƙarfafa tsarin mayar da baƙi 'yan ƙasar da ba su da izinin zama a Birtaniya. Mahaukaciyar guguwar Fitiya ta afka Madagascar ƙarshen mako, inda ta haddasa ambaliyar ruwa a yankin arewa maso yammacin ƙasar, lamarin da ya sanadin rayukan mutum uku baya ga shafar fiye da mutane 30,000. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. An sake buɗe kan iyakar Gaza ta Rafa da Masar ranar Litinin a wani mataki na bayar da damar zirga-zirga ga mutanen da ke buƙatar ficewa, wanda ke zama wani muhimmin mataki na tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, abin da ake gani da wani lamari na ci gaba, duk da cewa mutane kalilan ne ake ganin za su iya ficewa saboda irin tsauraran matakan da Isra'ila ta gindaya. Ga rahoton Kabir Yusuf.
Duk da cewa ba a ga wani wanda ya tsallaka ciki ko ficewa daga Gaza ba a cikin 'yan sa'o'i na farko da budewar iyakar, wani jami'i a ƙasar Masar ya ce ana sa ran Falasɗinawa 50 za su tsallaka Rafa a rana ta farko da budewar iyakar, inda a halin yanzu kimanin mutane 20,000 da suka hada da ƙananan yara Falasɗinawa da ke buƙatar kula da lafiya ke fatan barin Gaza. Kafin wannan yaƙi dai, Rafa ita ce babbar mashigar mutanen da ke shiga da fita a Gaza. A ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki a watan Oktoba, sojojin Isra'ila ne ke da iko da yankin da ke tsakanin mashigar Rafa da yankin da mafi yawan Falasɗina ke rayuwa. Har yanzu dai ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin, inda jami'an asibitin Gaza suka ce wani jirgin ruwa na Isra'ila ya yi lugudan wuta akan wasu tantuna, lamarin da ya sanadiyar mutuwar wani ƙaramin yaro ba Falastine ɗan shekaru 3, abinda yanzu haka rundunar sojin Isra'ila ta ce tana duba lamarin. Kazalika Isra'ila ta haramta aika marasa lafiya zuwa asibitoci a yankin yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye.
Iran ta musanta samun wa'adi daga shugaba Donald Trump kan batun cimma yarjejeniya da Amurka, yayin da dukkan ɓangarorin suka amince cewa sun shiga tattaunawa. Ministan harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya ce Tehran na amfani da salon gaskiya da kuma mayar da hankali a fannin diflomasiyyarta, amma bata taɓa amincewa da karɓar wa'adi ba. A ranar Juma'ar ta gabata ne shugaba Trump ya ce ya baiwa Iran wa'adi don su cimma yarjejeniya da Washington bayan barazanar yin amfani da ƙarfin soji da yake yi kan Jamhuriyar Musuluncin. Mataimakin shugaban Majalisar Tsaron Rasha kuma tsohon Firayim Ministan ƙasar Dmitry Medvedev ya ce ƙasarsa ba ta da hannu a barazanar da ake yi wa yankin Greenland, yana mai cewa shakka babu duniya na fuskantar hatsari sosai, amma dai Rasha ba ta jin daɗin ganin irin rikice-rikice da ke faruwa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Dmitry Medvedev, wanda ya shugabanci Rasha daga shekarar 2008 zuwa 2012, ya yi kira da a kwantar da hankula daidai lokacin da ake samun rikici kama daga yammacin Turai, Gabas ta Tsakiya da kuma wasu yankuna na Afirka. Mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a 2022 ta haifar da babban rikici tsakanin ƙasashen yamma da gwamnatin Moscow karan farko tun bayan yaƙin cacar baka. Ko da yake wakilan shugaban Amurka Donald Trump suna ƙoƙarin tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin ƙasashen biyu. Medvedev ya kuma yaba wa shugaba Trump kuma ya ce abin ƙarfafa gwiwa ne cewa an sake komawa tattaunawa tsakanin gwamnatocin Rasha, Ukraine da kuma Washington. Shugaba Vladimir Putin da takwaransa na Amurka Donald Trump duk sun ambaci haɗarin karuwar rikici kan Ukraine, ko da yake jami'an diflomasiyyar Turai sun ce Moscow ta yi amfani da fasaha wajen faɗaɗa rikicin domin yi wa ƙawayen Ukraine barazana, wanda hakan a cewar su tana ƙoƙarin hana su taimakawa makwabciyarta. Ukraine da ƙawayenta na Turai sun bayyana yaƙin, wanda shine mafi muni a Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu, a matsayin wani shiri mai kama da kwatar ƙasa irin ta sarakuna, tare da cewa idan Rasha ta yi nasara a Ukraine to wata rana za ta kai hari kan NATO, zargin da Rasha ke ci gaba da yin watsi da shi.
Rasha ta tabbatar da cewa za a koma tattaunawa kan cimma yarjejeniyar a tsagaita wuta a yakinta da Ukraine a makon nan bayan dakatar da ita na wucin gadi. Wani babban jami'in Kremlin ne ya sanar da haka a Litinin ɗin nan, inda ya ce za a koma zaman tattaunawar a ranakun Laraba da Alhamis a Abu Dhabi, inda aka yi a zaman ƙarshe da ya gudana a watan da ya gabata. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce zai aike da tawagar jami'ansa zuwa zaman da aka tsara zai gudana a ƙarshen makon da ya gabata, amma aka ɗage shi zuwa wannan Larabar, 'yar siyasar Costa Rica Laura Fernandez da ke da tsatsauran ra'ayi ta lashe zaɓen shugaban ƙasar a ƙarshen mako bayan shan alwashin kawo ƙarshen tsanantar rikici a ƙasar da ke da alaƙa da hada-hadar ƙwayoyi. Tuni ɗan takarar shugaban ƙasa mai matsakaicin ra'ayi Alvaro Ramos ya amince da shan kayi a zaɓen, yayin da sakamakon ke nuni da yadda ɗan takarar jam'iyya mai mulki ya sha gabansa a matsayin na biyu. Ƙarfe 5 da mintuna 15. Taken labarin wasanni kenan.